نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، 'yan uwanmu masu daraja, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, barkanmu da safiya, kuma barkanmu da sake saduwa a yau ranar Alhamis, 18 ga watan Zulhijja kenan, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya dace da 4 ga watan 6 miladiyya 2026. Rana ta uku kenan a cikin ranakun wannan daura mai albarka da muke gabatarwa, wanda in za a tuna, littafan da aka karrara za a karantar guda biyar ne. An kammala littafi na farko, Manhajul Usul fi Ilmil Usul. An kammala littafi na biyu, shine littafin Risalatun ila Talibil Ilmi, Risalatun ila Talibil Ilmi, wanda yau za mu ɗauki littafi na uku in Allah ya yarda. Ina gani sai mu ɗauki littafin Daliya kawai. Za mu ɗauki littafin Daliya ta al'imam Abil Khattab Alkalwadani fi sunna ko fil aqida ko fi tauhid. An tana nan a tsakiya tsakiya haka. Ina jin tsakiya ma littafin da ni nawa ya faɗo. Za a ga Daliya. An shirya mu zuba? To, kamar yadda aka ji ko aka rubuta ma tun a sama, Daliyatul Imami Abil Khattab Alkalwadani fi sunna. An kira ta Daliya ne, in ji da yawa daga cikin malamai, ba don shi ya kira ta da suna Daliya ba. A an lura da cewa rawi ɗinta menene? Dalun. Ta karewa da harafin dal, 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 sai aka ce to a kira ta Daliya, irin su dai ra'iya, irin su ha'iya, mimiya, hamziya, ai duk kun tuna ta'iya. A to ita ma sai aka ce mata wa? Daliya, saboda rawi ɗinta na karewa da harfin dal tun daga farko zuwa ƙarshe. An gane ko? Wanda ya waƙe ta Alhafiz Abul Khattab Mahfuz bin Ahmad Alkalwadani. Alkalwadani wannan lakabi ne wanda ake masa, kuma kamar ya yarda da shi kuma yana so. Dan a baitin ƙarshe da kansa ya ce, ƙalu, su suka faɗa suka ce, abanal kalwadhaniyul huda, qultu alladhi fawqa samai muayyidi. Suka ce kai, Kalwazani fa yayi bayanin shari'a a littafin nan, yace gaskiya ne, amma Allah da yake sama shine wanda ya karfafe ni ne bayanin wannan shari'a. To littafi ne, ko in ce manzuma ce da ya tsara ta shakka a babin tambaya da amsa tun daga farko har ƙarshe. Tambaya amsa, tambaya amsa, ƙalu sun ce, to wannan ƙalun na masu tambaya ne. Daga nan shi kuma sai ya ce ƙultu, ni kuma sai na ce. To a wannan usulubin ya tafi tun daga farko zuwa ƙarshe. Shi yasa har kullu littafin ma baka ji ba sai ce qalu abanal kalwadhaniyul huda qultu qultu alladhi fawqa as-sama'i muayyidi. To a haka ya tafi da wannan usulubi na as-su'alu, na'am, wal jawab ko har zuwa dai ƙarshe. Ba na so yi magana akan tarjamar sa mai yawa, wanda ya ji kawai sunan shi al'allama, kamar yadda aka rubuta tun a farkon littafi, alfaqihu alhambali, gashi nan ba hambali ne. Abul Khattab ya nuna ba hambali ne shi, saboda za ku ji ma yanda ya jingina kanshi tun a manzuman ga al-Imam Ahmad bin wa Hanbal. Bai ma wani malami ba ma cikin malamai sai shi kadai, saboda shi ba hanbalan ne sosai.
Ibn do a cikin tafiya za ku ji akwai wurare ɗaiɗaiku da ya saba wa aƙidar al-Imamu Ahmad, wanda mu muna tare da Imamu Ahmad. Shi za mu saka a wa'annan 'yan wuraren da ya samu zalla. An fahimta ko? Dan matsalar da ya samu, ya dinga kawo wasu aƙidin ne mujmalai. To ita kuma wani lokaci aƙida, magana ta gaskiya, an fi so fa ka dinga tafsili. In kana kawo abu mujmal mujmal, sai a kasa gane to kai dan ina ne. Dan akwai dan kamanceceniya tsakanin Ahlus sunna da asha'ira da kullabiyya da maturidiyya a wa'insu lokuta. To in baka fayyace ina kake ba, ka gane abun, sai a kasa ganewa. Sai a kasa gane kai dan ina ne. In muka zo sharhinta za ku dinga jin wa'insu bayanai wanda suke nuna muku cewa ya dinga kawo abubuwa mujmalai mujmalai. To sai a kasa gane shi ina yake ne, cikin Ahlus sunna yake ko cikin asha'ira. To wani lokaci kuma za mu fita daga cikin ita wannan manzuman, sai mu koma wa'insu littattafan shi. To daga nan sai mu gano abinda ake tsoron da gaske hakan ne, asha'iran ya faɗa mawa a wasu masail. An fahimci magana? To Allah ya kyauta. Ina jin abin da ke da muhimmanci mu sani, an haife shi ko hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 432. 400 da nawa? Da 32. Kun ga ya rayu kenan a ƙarni na nawa? Ƙarni na biyar. An fahimta ko? Ya rayu ne a ƙarni na biyar. Kuma yanda kowane ɗalibin ilimi yake karatu a wurin malamai, shi ma ya yi karatu a wurin malamai, kuma Allah ta'ala ya bashi almajirai da ya yaye, kuma ya yi wallafe-wallafe da yawa. An gane ko? Wanda daga cikin wallafe-wallafen nashi ne akwai wannan littafin da ke hannunmu, wannan manzuma ɗin. Ba damuwa, yana da littafi at-tamhidu fi usul fiqh, yana da littafi al-intisar fi masail al-kitab, fi masail al-kibar, wanda ake ce mai al-khilaful kabir. Yana ji da wallafe-wallafe masu yawa. Ina jin duka akwai hanyoyi da za ku iya bi ai ko na gano wallafe-wallafensa da kuma littattafansa, a sauke su ta PDF da sauransu. Kuma mutumin kirki ne, kuma ya yi ƙoƙari ya tafi akan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, aƙidan al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus sunna wal jama'a, sai ya tafi akan mazhabansa ta fiqihu da mazhabansa ta aƙida. Amma dai Allah ya ƙi yadda wani ya samu cika sai shi Allah din. Yasa da yanda ya so ya makalkale wa mazhaba da aƙida na Imamu Ahmad, akwai 'yan wurare da ya sha bamban da Imamu Ahmad wanda za mu yi tambihi a kansu. Allah ya sa mu dace. Da abin da ya farko dai wata rana dole zai yi ƙarshe. To shi ya yi ƙarshe ɗin a shekara ta 510 ya rasu. 500 da nawa? Dama na ce muku an haife shi nawa? 432, ya rasu 510. Shekaru nawa dududu ya a duniya? Sai ka irga bambancin da ke tsakanin 510 da kuma 432. Na'am shek. To 68 ko? To 68, ai ya sha miya kam. Ya sha miya. Kamar yadda muka ce, manzuman daliya sunanta, haka dai ake kiranta daliya. Wanda kuma na gaya muku an samo unwanin ne daga harafin da take wa karewa da shi. Ko dai a ce mata almanzumatu daliya, ko a ce daliyatul kalwadani, duk wanda ka faɗa yayi. Kuma lalle da yawa daga cikin malamai sun jingina wannan manzuma zuwa ga shi malam alkalwadani, wanda yake nuna ingancin jingina mai littafin cewa nashi ne. Wannan yasa malamai ma suka yarda da ita, har suka dinga kwafota suna ambatan abin da ke cikinta, wasu ma suna ta mata sharhi, wasu ta'aliki. Kuma dai gashi nan cikin ikon Allah za mu ɗan yi ta'aliki gwargwadon iko. An gane? Saboda ba mu da lokaci, akwai sauran ayyuka a gaba. Ina jin mu tafi manzuman nan ko malam? Bismillahir rahmanir rahim. Kawai za mu fara karatu a cikin manzuma. Manzuma ce mai baitoci kamar 48, a haka ne ko? A wasu nusa kuma 45, ya danganta daga nusak masu kwafowa. A baitin farko bayan Bismillahir rahmanir rahim ko, sai malam ya ce: da'anka tadhkar al-khalidi al-munjidi.
Wa shauqa nahwal anisati al-khurradi. Da kai watsi da, shine da anka, kai watsi da tadhkar al-khalidi, yawan tuna masoyi, abokin zama, abokin cuɗanya, almunjidi, mai taimakonka a halin da kake buƙatan taimako. Ka ƙyale maganan tuna masoyi, kun gane hawa? Mai taimakonka a lokacin da kake buƙatan wa taimako. Wannan masoyi na banza ne ko na ƙwarai? A na ƙwarai ne, tunda an kira shi almunjid, an gane ko? Aboki ne wanda yake taimakonka a lokacin da kake buƙatan taimako. Ni ina gani yanzu ba ta tara abokai ake yi ba, ka ƙyale wannan tukunna. Yace da an ka tadhkaral khalid al munjidi, ka dan ƙyale tunani game da aboki mai baka tanyo ko agaji ko taimako. Yanzu mu za mu magana ne game da tauhidi. In ana maganan tauhidi, ƙyale maganan aboki tukun, za a dawo a ci gaba da abota. Yanzu mu dan yi karatu. To wani zai ce ni dama aboki ne a gabana, ni mata dai mata. Sai ce to wa shauqa, ka ƙyale maganan shauƙin nan shi ma na hawal anisati, dangane da mata masu ɗebe maka wa kewa. Ina fata kun fahimta. Dangane da mata, matan da suke me ɗebe maka kewa, saboda galibi za ka samu mutum yakan nan ɗebe kewa da mata. Alkhurradi, budare kyawawa mani'imta. Alkhurradi ba budare, wanda budurwa kamar ta fi ɗaukar hankali akan zawara, ko kun shiru fa, kamar ta fi ɗaukar hankali akan bazawara. Ina da hikimar manzon Allah da ya ce ka auri wa ɗin, ka auri budurwa. Kuma daga cikin abin da ake kallo wurin mace za a aure ta, mustahabbai suka ce sai ka duba a wannan ɗin. To wataƙila saboda wannan sai ya ce alkhurradi. Mafhum? Baitin ya fita yanzu. Da anka, kai watsi da me? Tadhkar al-khalidi, maganan tunanin aboki masoyi, alwa munjidi, mai taimakonka, mai agaza maka, mai cika maka abota. Wa shauƙa, haka kai watsi da maganan soyayya, shauƙi na hawal anisati, dangane da masu ɗebe kewa 'yan mata, alkhurradi, na ce maka budare kyawawa, bai yi ba, mani imta. To ba su ba ne gabanka yanzu, zo mu yi karatu. Eh, zo a yi karatu, a da soyayya a gefe. Ba nan yana so ya ce maka galiban abokan nan su suke ɗauke hankalin mutum, su hana shi yin abin da ya kamata, musamman ba a yi sa'ansu ba ko. Sai kuma mata, mata. Allah ya ji kai Ibnu Taymiyya, ko jiya na yi share maganarsa a Facebook a cikin Iqtida. Ibnu Taymiyya yake cewa wa aktharu, mafi yawan ma yufsidu milala wal mulka wad duwala an-nisa'u. Yace mafi yawan abin da ke bata wa mutum addini, ya bata mai tsarin mulki, ya bata mai gida, ya bata mai komai, shine biye wa mata a abin da bai dace ba. Yasa su shawarar su ana auna ta ne da alkitabu wa sunna da kuma hankali mai kyau. Ko mun taɓa wani karatu da ku majalisin asuba, muka ce da yawa daga cikin wasu malamai da kake gani da kaza yanzu kaza, sai kaga galibi tasirin mata ne. Irin matan nan na farko farko da mutum ya aura tun yana asalin kwamar da ustazin shi, to su ne suke da manufa galibi irin nashi. To daga baya ɗin nan kwashe-kwashen Facebook ne, kwashe-kwashen social media, ka tara har sun kai huɗu. To su ukun nan da suka zo daga baya, gaba ɗaya ba wacce dama ta ganka asalin ustazu ta biyo ka saboda addini. Maybe an ganka yanzu kayi gidajen sama, kayi motoci, ka mallaci kaza, ka mallaci kaza, sai aka sa maka niƙabin da safan hannun da na kafa saboda dai ayo irin kalanka. To aka faɗo sai kuma a dinga ɗora ka akan manya-manyan rayuwa, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza. To sai ka ga in ba isa ba an ɗauke ka daga asalin tarbiyyarka, ta lalata ka kuma ko. Eh, in ba isa ba sai ya ganka kana wanka a swimming pool tana maka bidiyo, ka zama shashasha. Matanka ta farko ba za ta taɓa yadda ta maka haka ba, ko ta ma ita ta ma san manufanka ai. Aya aji kuka haɗu ai, kana biyawa tana amsawa. To saboda haka Shekul Islam wannan magana da ya cikin Iqtida tana da muhimmanci a kula da ita, cewa da dama biye wa mata wanda suke ba mutanen kirki ba suna ɓata wa mutum tunani, sai su raba kama da mutanen kirki ma da zigi, su dinga aibanta maka wanda bai kamata a aibanta maka shi ba. An fahimta ko? Da haka sai ya zamto idan mace mai irin wannan tunanin ne na banza, Da rashin tunani mai kyau, kawai sai ka batta a matsayinta, ka batta a matsayinta. Amma da wa za ka yi shawara kai ka sani, maganan wa za ka ɗauka kai ka sani. In ta yi kwashe-kwashenta kaza kaza, ai baban su wacce da za ka yi kaza ma, da za ka yi kaza, ka ce din na ji, kawai ka bar mata kayanta a nan. Kar ta ɗauke ka daga abin da yake shine tarbiyyar ka ta asali. Ba ni na faɗa ba, ina maimaita, Malam Ibn Taymiyyah ne ya ce wa aktharu ma yufsidul mulka wal milala wad duwala an-nisa. In ba manta ba haka ya faɗa, siga maganar sa kenan. Mafi yawan abin da ke batawa addini, mulki, addini da daula ma, ya ce wane ne? Annisa'u, mata ne. To saboda haka za ka ga maganganun malamai da yawa akan irin wannan. Wasu ma shi yasa za ga sun ƙi yin auren, saboda suna cewa matan shaidanu ne kaza. To amma dai akwai nagari. Kai dai in za ka yi auren ka zaɓuwa ta gari, kuma ka duba abin da Allah ya ce a duba. In Allah yadda za ka dace, ka duba abin da Allah ya ce a duba ko yawwa me aka ce, fazfar bi zati din. In Allah idan ka duba wannan za a samu sauƙi, za a samu sauƙi. Amma in ka duba bi zatil jamal ko zatil mali ko zatil bayadi ko zatil dima dima ko, to za ka ga dima dima kai ma. Eh, sannan a hankali ai ko a duba zatuddin, zatuddin, kuma ka yi bincike mai zurfi akan duk wata wadda kake so ka aura gwargwadon ikonka. Ka yi bincike duk inda ya kamata ka bincika, ka bincika. To haka ake yi, ita ma ta yi nata binciken. Kowa cewa aka yi duba addini, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Addinin ake kallo da kyakkyawan ɗabi'a. Wani za ka ga Allah ya sa yana da karatu sosai, wata tana da karatu sosai amma kuma ba ta da hankali, ba ta da kyakkyawan wa karatun kawai Allah ya bata, amma ba ta da kyakkyawan ɗabi'a. Wani karatun kawai yake da shi, bai da kyakkyawan ɗabi'a. To sai an haɗa abin guda biyu, ga ilimin ga ɗabi'u. To in Allah da za a ji daɗin zama. Idan su ɗabi'u na ƙwarai ana ƙara tsufa ne suna ƙara nuna, suna ƙara kyau. Mai mutunci to yana ƙara tsufa, mutuncin nawa na ƙara ƙaruwa ne. Mara mutunci bai na ƙara tsufa, rashin mutunci ma na ƙara nuna. In ya shirga ma wani rashin mutuncin da tsufan shi kuma ce, amma wannan tsohon bai yi ba, to ai ya daɗe yana yi ne, ya ƙware. Allah ya kyauta. Wannan magana ta Ibnu Taymiyyah da yayi ba ta da goyon baya ne daga sunna. A karatun da muka yi ran na muhadara ta ko ni Mangwaron Agwai ne ko ina ne ma bana rabe su wancan garin. Yan wurin su dan Nasiru nan ina ne ma lali ne ko Mangwaron Agwai. To shi ai mun kawo maganar manzon Allah da ya ce a bayan shi bai bar wata fitina mai cutar da maza ba irin mata. Muka yi bayanin fuskoki da yawa ta yadda mace za ta iya cutar da wa namiji, daga ciki har da mai da shi fasiki. Da yawa wasu mazan sun zama fasikai suna kamakon wasu mata da za su dinga zuwa musu ta social media nan ko ta chat ko ta waye a turo kaza, tun baya biyewa sai ya koma yana biyewa, sai ya ga shi ma zan fasiki. Ko wani lokaci macen ne ta raba ka da babanka, ta raba ka da mamanka, ta raba ka da ƴan uwanka, duk baka taimakon su, ka tare a kanta ita kaɗai sai danginta. Me shi ma sunan wannan? Wani lokaci duk abin da zai bata mata rai baka so, kuma ko da Allah yana so. Wani lokaci su ɗauki hankalinka sai kaga kai kaɗai kana chat da 'yan mata guda 30, sai ka ce wani to gaskiya dai kai kaɗai ka amsa mu wannan, ka amsa mu wannan, ka amsa mu wannan, ka amsa mu wannan, kuma kowace kana gaya mata abin da zai gamsar da ita, su 30 fa, dan kai ne gogaggen munafiki. Gogaggen munafiki. Kowace kana gaya mata abin da zai gamsar da ita ta ji kamar aurenta za ka yi. A ga ai wannan ya goge a munafinci. To duk kaga wannan kuma cutarwa ne. Kuma wasu lokaci ana tunkuɗe suna jiho kansu ko? Mun karanta duka a cikin hadisul fitan, annabi ya ce za a zo lokacin da mata nawa? 30 suna bin namiji nawa? A shi sa na tsaya a 30 din dan dace da hadisin. Fitina ko? To ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min alwa. Yasa annabi ya ce fattaqud duniya, ku yi taka tsantsan da ita duniya, sai ya ce wattaqun nisa, ku yi taka tsantsan da afkawa sharrin mata na banza. Yasa annabi ya ce alaƙar namiji da mace ba ta da wani amfani sai alaƙa na aure. To duk yarinyar da zaka dimfara kawai zama me zaka yi? Aure ne kawai. In ba aure ba ne ƙyale musu yarsu, ƙyale musu yarsu. Kai ma fa zaka haihu, kai ma nan gaba uba ne, nan gaba kuma haka ma kana da kanwa Allah. Ai ba za ka so ba a zuwa ya ta wasa da rayuwarta ko a ta bata mata wa lokaci a banza, a zo taɗi kawai ana shashanci da ita, ana tattaɓa ta, kuma ba za a aure ta ba. Ai an cutar da kai.
To kai ma da Allah ka kiyayi yaran wasu. In dai aure ne kawai, bismillah, aje kawai ayi aure. In ba aure mutum zai yi ba, a fita daga cikin batunsu, ka yi karatunka, ita ma ta ci gaba da karatunta, a yi ta zuwa majalisi. An tashi auren ayi ko? Yau Allah ya sa albarka. Baiti na biyu ya fita kuwa? Ko ba na biyu nake yi ba ne? Na ɗaya ne ma? Kai, a matsa na biyu lokaci. Wannan kuka, kai watsi da maganan kuka. Abu uku kenan ya ce: kai watsi da abokai masu ɗauke maka hankali, da mata masu ɗauke maka wa hankali, ko amma hankalin kaɗai suke ɗaukewa ba, har da kuɗinka. Wannan to kai watsi da koke-koke fi atlali su'uda, a kufai na gidan su malamawa, malama su'uda. Duk da nan yayi amfani da kalmar su'uda ne kawai, ba kawai a babin da ya tawakilci sauran matan duniya. Kuka, ka gane, a wurin kufai na gidansu, a ina da wata budurwa ne a unguwan nan, ina da wata budurwa a unguwan, yanzu mutanen garin sun watse, kaza kaza kaza. Yayi amfani da kalmar su'uda ta wakilci duk wata mata. Wato kar ka je ka mai da kawai harkan ka soyayya soyayya, ka sa hoto a gaba kana ta kallo, kana kuka, kana Allah sarki lariya, Allah sarki wacce wacce, kaza kaza. Yace kai watsi da wannan ko. Yace inna mata zakaru su'uda, kun ga bigewa da tunanin su'uda, su'uda mata kenan fa, na gaya muku ta wakilci mata ne. Yace shugulun shugulu man lam yas'adi, wannan shagali ne na wanda bai da rabo. Ka gani ko? Kenan mai da tunanin mata kawai a gaban ka, ba ka da wani abu a duniya da ya shiga gaban ka in ba harkar wa mata ba, wannan shagaltuwa ne na mutumin da yake mara rabo, wanda bai dace ba. Mallam yas'ad. An gane karatun? To mu Allah ya sa mu cikin masu rabon. Amma da wannan baitocin da yana nufin cewa kwata-kwata ba za ka yi aure ba ko ba za a yi soyayya ba, sai mu ce ai bai kai manzon Allah imani ba ko? Kuma annabi ya yi soyayya kuma ya yi aure. To shi abin da yake nufi, kada a shagaltu da harka da mata ta haramtacciyarwa hanya. Eh, insha Allah haka za a kyautata maiwa. To tunda ya ce ka ɗauke hankalinka daga abokai da mata da abun duniya, sai ya ce wasu ma'a maƙali, ka dawo ne ka ji magana na. Kenan wancan na ɗan lokaci ne, ni dai yanzu ka bin kunnanka, ka bani aron kunnanka. In aratta takhallusa, in dai so kake ka samu tsira, yawmal hisabi, a ranar hisabi ko, wa khudh bi hadha, kai riko da wannan wasiya tawa a littafin daliya ta hatadi, zaka shirya insha Allah. Mu je waqasid. Malam ya ce mene? Waqasid fa inni qad kafaitu muwaffaqan. An gane wannan ko? A wata nuska waqasid fa inni qad qasadtu. Ana bina yawa muwaffaqan na hajabna Hanbali al-imam al-awhadi. Yace waqasid, kun gane kalmar? Wato ka dimfara da zuciyarka. Fa inni, ni malan Kalwazani, kad haƙiƙa ƙasattu, a wata nuska ƙafaitu, na bibi, ko ƙasattu, na dimfari, muwaffaƙan, wani da Allah ya mai gamdakatar. Ni da kuke gani na a nan, to ni gadangadan na dimfari ko na bibiyi tafarkin, shine kafaitun, kun doki wannan, na bibiyi tafarki ko na dimfari tafarkin muwaffaƙan, wani mutum da Allah ya mai gamdakatar. Kaman ka ce waye wannan? Sai ya ce na haja, na bi gwadaban Ibn Hanbali, al-Imamu Ahmad dan Hanbal, al-Imam al-Auhadi, malami tilo a zamaninsa, wato shine faridu zamanihi wa wahidu asrihi, wanda a zamaninsa dai kun san ba irinsa, shine Imamu ahli sunnati wal jama'a, saboda yanda ya jure wa musiba da bala'in mu'tazila, wannan masu alƙawli bi khalqil qur'an. To sai ya ce shi ya bi tafarkinsa, inda so samu ne, ya ce ni ma ka zo ka bi ni mu bi. Kun gane karatun? Wannan imam ɗin khairul bariya, yana daga cikin mafi alkhairin halittan Allah, ba da sahabi Muhammadin, bayan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wattabi'ina, bayan tabi'ai. Imamu kulli muwahhidin, jagora ne ga dukkan mai tauhidi. In dai kai mai tauhidi ne, al-Imamu Ahmad jagoran ka ne, shi yasa ake cewa imamu ahli sunnati wal jama'a. To a nan ya fifita Imamu Ahmad bayan sahabbai da tabi'ai akan kowa. Wannan fahimtar sa ce, kuma Da yake malamin sa ne, amma wa illa ai sauran malama su ma suna da daraja, bal ma ba za a rasa wanda suka fi al-imamu wa din Ahmad ba. Imamu Ahmad imami ne, amma kafin shi ma an yi su Maliku. A zamanin Malik shi Ahmad bai kai Malik ba, bal ma akwai su Shafi'i, ai akwai manya-manyan malamai, amma an ce kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake. Shi Kalwazani hambaliyul madhhabi, hambaliyul i'tiqadi ne. To saboda haka wannan kaga shi wa yake gani kawai a gabansa? Wa al-Imam Ahmad kawai yake gani a gabansa. Duk wani malami ma kawai zai iya ganin bai kai ba. Shi yasa ya ce ni dai ku duba baitin, wa qasid fa inni qad qasadtu muwaffaqan nahjabni Hanbali, ko ba haka ba? Al-imam al-awhadi khairul bariyati a wurinsa, ba'da sahabin Muhammadin wa tabi'ina, imami kulli muwahhidi. Yace in ma kai baka gamsu bai, shi ya gamsu. Mu ma ba mu da wani matsala akan Imamu Ahmad, lalle malami ne na aqida babba, kuma ina jin a tafi a haka kawai. Amma dai akwai wa'insu malaman na Allah wanda ba shi ba kuma, su ma duk manya ne, irin su Malik ɗin, irin su Shafi'i ɗin, ko da Sulais ibn Sa'ad, Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Uyayna, Zuhuri, Abdullahi dan Mubarak, la ilaha illallah, duk ga su manya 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 manya, Sa'id ibn al-Musayyab. To amma kar ku manta, dama da yake dara ya fidda uwarsa, domin ya cire sahabbai kuma ya cire wa tabi'ai. Yana nufin daga wa kenan? Tabi'ut tabi'ina. An fahimci magana? Dan ya riga ya gaya maka, yace ba'da sahabati, ba'da sahabi Muhammadin wa tabi'ina. A dil ilmi, al-Imam Ahmad mutum ne ma'abocin karatu, akwai ilimi, Allah ya bashi karatu. War ra'ayil asil, da kuma ra'ayi kafaffe tabbatacce, kafaffe tabbatacce. In ya faɗi magana ture tana da wahala. Shi yasa ga mazhabarsa Allah ya mata albarka, tana da dacewa da sunna sosai. An fahimci wannan ko? Tana da dacewa da sunna sosai. Kar ku manta mun taɓa bayanin me ya janyo mazhaban Hanabila bakin jini. Muka ce dacewanta da sunna, da kuma yadda mafi yawan malaman sunna da aka yi a tarihi ‘yan mazhaban ne, irin su Ibn Taymiyyah ko irin su Sheikh Muhammad Danwa Abdul Wahhab da ire-irensu. To ‘yan biɗa ba sa son mazhaban Hanabila saboda ita galiban aƙidanta ya dace da sunna, fiqhunta ya dace da sunna. Al-Imamu Ahmad yana daga cikin malaman da yake kyaman rubuta fiqhu ba tare da kawo dalili ba. Bai so a dinga rubuta ra'ayinsa ra'ayinsa, ba a kawo aya ko hadisi. Yace fakhuzu min haisu akhazna, la taktubu ma qultuhu bal aslu dhalika fatlubu. Ku daina rubuta abin da nake faɗi, ku je ku nemo asalin hakan mana. Ya ni kawai za ku dinga rubuta magana ta ni Imamu Ahmad, ku gano ina na gano, ina ayan, ina hadisin. Shi yasa Al-Albani a cikin Aslu Sifat Salatin Nabi sallallahu min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, da yazo yana kawo maganganun malamai tun a muqaddima da suke nuna kada a bi ra'ayin da ya saba wa hadisi, da yazo kan Imamu Ahmad sai ya ce shi ko Imamu Ahmad maganganunsa akan abu sunna sun wuce ka iyakance su. Yace sai dai kawai zan kawo muku kaɗan ne ala sabilil misali la ala sabilil hasr. Haka ya faɗa. To kaga maganganun Imamu Ahmad akan abu sunna, abu sunna, abu sunna, yace wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ya shahara sosai shi wurin abu sunna, shi yasa har ya hana almajiransa rubuta ra'ayinsa, sai dai a rubuta hadisai. Ba dama. Sai ya ce zil ilmi, kun ga ma'abocin wa kenan, wa ra'ayil asili, kuma yana da ra'ayi, ra'ayi wanda yake wa tabbatacce, mai kyau, daidaitacce, ai as-sadid kawai. Wa man hawa sharafan, zan yi fassara biyu a nan, amma bari in fara baku bakin. Wa man hawa sharafan, kuma mutum ne wanda ya tattaro duka daraja, ala ya ɗaukaka, fauƙas sama a wata ruwaya, a wata ruwayan baitin fauƙas suha. An fahimta ko? To zan fassara duka kenan. Kenan ya ɗaukaka fauƙas sama, matsayin shi ya wuce sama, wal farqadi, kuma ya wuce wannan tauraro da ke sama mai suna farqadu. Fassara ta biyu, wa man hawa ya tattaro sharafan daraja da ɗaukaka, ala ya ɗaukaka, fauƙas suha, a saman tauraro mai suna wa as-suha, wal farqad, da kuma tauraro mai suna farqadu. To galibi tsakani da Allah malaman adab sun fi haɗa suha da farqadu, ba sama ba. Kun gane ko? To da wannan muke rinjaya da nuska da ta da kalmar wa as-suha kenan, sharafan ala fawqa wa as-suha tauraro ne, wal farqad da kuma wane Alfarqad, sai dai shi Suha bai kai Farqaduwa haske ba, amma dukkan su wane ne? Taurari ne. Shi Suha suna cewa najmun ne khafi, ai tauraro ne wanda yake a ɓoye, amma shi Farqad kuma shine mai hasken nan. Saboda haka shi ba a cika ganin hasken Suha ba, amma sun fi kowane tauraro nisa a sama. To shi yasa in ana so a nuna ka ɗaukaka mala wurin daraja, sai a ce ka ɗaukaka saman Suha da Farkadu, wato har Suha da Farkadu suna ƙasa da kai, kai kana ina? La ilaha illallah. Ai akwai mubalaga gaskiya, Bature ya ce akwai exaggeration. An fahimci wannan ko? Eh. To in ka so mu dawo, za ka yi ɗauka da ya ce zil ilmi, mutum ne ma'abocin ilimi al'imamu Ahmad, war ra'ayil asil, yana da ra'ayi wanda yake mai kyau. Kun gane? Wa man hawa sharafan, duk wanda ya tattaro daraja. Yanzu na ɗauke shi a matsayin sabuwar magana ce. To sai ka ce wannan wawun ɗin waman ta zama musta'anifa, isti'nafiya ce. Sai ka ce wa man hawa sharafan, duk mutumin da ya yi ƙoƙari a rayuwarsa ya tattaro ma kansa siffofin daraja, to ala wallahi zai ɗaukaka fauqa suhawal farqadi, sai ya wuce Suha da Farqad, taurarin nan a sama. Kaga wannan magana ne sabuwa, ba ta da alaka da Imamu Ahmad, kowa anan ma ya shiga. Sai na biyu, wa man hawa sharafan, mutum ne shi Imamu Ahmad, kaji ɗayan fasara, wanda ya tattaro daraja, ala kuma shi dai Imamu Ahmad ya ɗaukaka foka suha wal farqat, sama da tauraron na mai suna Suha da wane ne da Farqat. Duka wajen biyu sun fita, to a riƙe su. An fahimta ko? Eh, sai a riƙe su duka ko? Allah ya sa alkhairi. Wa'alam, kashina kashina, an gane, bi anni, ni ɗinnan Malam Kalwazani yace ka sani ni ɗinnan Malam Kalwazani, qad haqiqa nazamtu, na tsara waƙa, musailan, ina mai yin tambaya, ina mai bada amsa, lam alu fiha, ban gaza ba a ciki, ban takaita ba a ciki, ban yi kasawa a gwiwa ba a ciki, an nusaha, wurin yin nasiha, gaira muƙallidi, halin kasancewa na kuma ba na taƙalidanci. Kun ji karatun nan? Kenan yana so ya ce ko a mazhabar aƙida din da ya tabbatar, ba wai yana bin Imamu Ahmad ido awa a kulle bane, yana bin shi muttabi'un ne lid dalili. Zan maimaita baitin. Wa'alam, ka sani ko ka shina, bi anni, ni al-Imam al-Kalwadhani, qad haqiqa nazamtu, na tsara waƙe, musailan, ina mai yin tambayoyi kuma ina mai bada wa a lokaci guda, lam alu fiha, ban yi ƙasa a gwiwa ba a cikin waƙen, ban taƙaita ba, ban gaza ba. Kun san ƙasa a gwiwa ne, ban gaza ba wurin mai annusaha, yin nasiha. Nasiha ce na yi kuma gaira, halin kasancewa na gaira muƙallidin, ni ba mai taƙalidanci ba ne, ma'ana ba na bin maganan malami ba tare da na san wa. To gurin ƙoƙarin wai kada ya taƙalidancin nan ne ga Imamu Ahmad, sai ya ɗan sassaɓa ma Imamu Ahmad a wasu wurare, kuma sai ya zama shi ya faɗi, Imamu Ahmad ne yake tsaye. Kun gane Hausa na? Akwai wuraren da ya ɗan faffaɗi, amma Imamu Ahmad ne yake tsaye kyam. Da ma ya yi taƙalidancin, da ma ya fi masa. Ai dama ita galibi masail na aƙida bi kawai ake. Masail na aƙida ai ba abu ne da ake yawan saɓani, usul ɗin dama su duk muttafaqun ne alaiha. Saboda haka a babin fikihu ana bi na nan ne ake hani game da yin wa ta kalidanci, amma babi na aƙida, ita dama aƙida bi kawai ake, kawai bi ake yi. Masail na aƙida bi ake. Allah yana sama, kace khalas, na yadda Allah yana sama, kawai a wuce. Allah yana saukowa sama ta ɗaya a duk dare, kawai kace na yi imani. Shi wannan kawai aƙida bi ake wato shi yasa ake kiran su ai kadaya ne wanda suke musallamat, duka sallamawa kawai ake, kawai ba wani shakka a kansu. Eh, ya fita ko? Baitin kaman ya fita fa. Yawwa, kenan jiya muka yi ta bayani game da mujtahidi, muttabi'i, muqallidi. To karatun ya hada kansa, ba yana sake ba. Wa ajabtu ne? Wa ajabtu, na ba da amsa, an tasali, daga tambayan, kuna ji na ai, kulli muhazzabin, dukkan mewa. Ku ji karatun, yace wa ajabtu, na ba da wa amsa, an tasali, Daga tambayoyin, kaga tas'al masdar ne na su'al. An gane wannan ko? Yawa, na ba da amsa an tas'ali daga tambayoyin kulli muhazzabin, duk wani ɗalibi mai tarbiyya. Kenan yana so ya ce tambayoyin nan ɗalibai suka dinga wa yi masa su, shi kuma sai ya waƙe tambayoyin ya ba da amsan su. Ɗalibin kuma malam ya yabe shi, ya ce Muhazzab, mewa mai tarbiyya, mai kyawawan ɗabi'a. Allah sarki. Zi saulatin, wanda yake ma'abocin gwagwarmaya ko ƙoƙari. Kuna jin karatun? Yawmal jidali, wanda a ranan jayayya da tsareku, ranan jayayya da tsareku ko abokansa, in har ta kama a jayayya, ka san ita jayayya mun ce ba a santa sai ta kama. To musawwadi mutum ne wanda yake ma'abocin jagoranci sakamakon kyawawan ɗabi'unsa. Ai an gane musawwat, wanda aka bashi wa jagoranci. Kenan ran da za a yi jayayya da abokai, waye za a ga yana shugabanci? Shi, saboda me? Yana da ingantaccen ilimi ga kuma tarbiyya. Wa ajabtu, zan maimaita, na ba da amsoshi ne an tas'ali, daga tambayoyin kulli muhazzabin, duk ɗalibi mai tarbiyya ɗaya kenan, zi saulatin, mai ƙarfin fahimta, yawmal jidali, a ranar da ake jayayya, musawwadi, zaka same shi shine yake jagoranci, shi yake renin. Ya fita? To wai nan yana nufin wani ɗalibi ne ƙwaya ɗaya ko kuma kowane ɗalibi ya shiga? Kun gane Hausa na? Ya ce tambayoyi ne na kowane ɗalibi mai tarbiyya. In dai kai ɗalibi ne mai tarbiyya, to tambayoyinka nake amsawa. Zi saula, ma'abocin ƙarfin fahimta. Kalmar saula kamar aje yaƙi, ka bige wancan, ka make wancan, ka mangara wancan, ko sai a ce lahu saulatun wa jaulatun. Lahu saulatun, ga ƙarfi kuma ga kai komo a filin yaƙi. To saboda haka anan ya kamanta ɗalibi mai ƙoƙarin fahimta, mai ƙoƙarin, mai ƙarfin fahimta da zi saula, ma'abocin ƙarfin fahimta. Ya fita? Yana da saula, yana da ƙarfi, yawmal jidali, ran da ake jihadi, duk abin da za a kakkawo masa zai mamake, saboda Allah ya bashi ƙarfin karatu. Yanda soja ke mamake makiya, to kai ma duk wata shuba da za ka kawo sai yawa mangare ta kawai. Yace musawwadi, kalmar musawwad ismul maf'ul ne ko? Ma'ana ma'abocin jagoranci albarkan kyawawan ɗabi'unsa. In dai ga karatu ga tarbiyya, ko me zai hana kai jagoranci? Ai babu. Allah ya sa albarka. Wani so nake in gane baitin ko ya fita? Yawa, ya fita ko? Mu je na gaba. Ɗalibin nan da ake bayanin cewa mai tarbiyya ne, yana da ƙarfin fahimta, yana mammangar shubohin yan bida'a da sauransu, kuma mai jagoranci, ba a gama bayani a kansa ba fa. Kun ji? Sai aka ce hajarar raƙada ko ruƙada. Arruqat bacci, ya ƙaurace wa bacci. Kanu qalilan min al-laili ma yahja'una, kaɗan ne cikin dare suke ɗan kishin gida su bacci, ko kuma ta tajafa junubuhum anil madaji'i, ko kuma qumil layla illa yawa. To saboda haka hajarar ruqat, wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqat. Saboda haka hajarar ruqat ya kauracewa bacci mai yawa. Yanzu wani na so ya zo dauran nan, amma yana can yana bacci. Wani kuma ya zo nan din ma ya ci gaba da yi. Ni ba da kowa nake ba. Yace hajarar ruqada, ya dai kauracewa bacci, wa bata, shi ɗalibin ilimin ya ƙaurace wa bacci. To wa bata, kuma ya kwana, sahira lailihi, yana mai rayawa daransa, bai yi bacci ba, yana ta sallah, yana ta karatu. Zi himmatin, ɗalibin ma'abocin waye? Himma ne. La yastalidhu bi marqadin, baya jin daɗin kwanciya. To in dai ka ji abin da aka faɗa, ɗalibin da ya cika siffanin, to da shi ake yi. Na amsa tambayan duk ɗalibi muhazzabin kaza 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 wanda ya cika wannan. Hajarar ruqada wa bata sahira lailihi dhi himmatin la yastaliddu bi marqadi, baya jin daɗi ta hanyar wa kwanciya, ya ta bacci, ya ta bacci kaman kasa. Wa man talaba ula sahiran layali, duk wanda yake son daraja ilimi sai ya rayawa. Wa man talaba ula min ghairi kaddin ada al umra fi talabil muhali, wanda yake neman daraja bai sanya wahala, a'a, to zai bata rayuwa yana neman abin da ba a samu.
Ba a samun ɗaukaka ba tare da wahala ba. Al'ilmu la yunalu bi rahatil jismi, ba a samun ilimi da hutun gangan jiki. Ko ba haka ba? Al'ilmu la yaqbalu jumuda, ilimi bai karɓan daskarewa wuri guda. Ai gara ma wanda ya daskaran ya ɗan yi, amma fa wani ma bai ma yin balanta na ya daskaran. Ka gane maganan? Su can suna magana in kana karatun ka dinga research, ka dinga research, kana ƙara research. To kar ka tsaya wuri guda ka ce na yi na tsaya nan. Shi la yaqbalu wa dole ka ci gaba, ka ci gaba, kana research, kana ci gaba da bincike. Allah ya sa albarka. Wataƙila yana magana ɗaliban ilimi ne ko? Sai ya ce ƙaumun, ko ba nan ba ne? Mutane ne wanda ta'amuhum, abincinsu, dirasatu ilmihim, shine darasin ilimi. Hukuma muhadara da muka yi ran nan, ƙoƙarin magabata a wurin neman wa ilimi. Ɗaya daga ciki ce na yi shekara 30, kai mun kawo wannan ma cikin littafin nan aka rubuta Zadu Ɗalibi ko? Ya ce shekara 30 ba na samun cin abinci da daddare saboda karatu da bincike. ‘Yar uwata take ɗan jijjefa min abincin a baki sai in laƙume, da ta ba da loma ɗaya biyu sai in ce ka faki hasbuki, ya isa haka, ai a ci gaba da nazari. A wancan lokaci. Malam Malam Aminu, ka ji wani abu ko? Wani malamin ma an taɓa karatu, aka yi karatu, sai wani ce kaga wannan ya rushe karatun. To Allah ya kyauta. A wancan muhadara ai mun kawo kissan Ibn al-Qasim Abdurrahman, wanda ya ce an aura mai wata yarinyar baffansa, yarinyar amminsa. Ya ce da aka ɗaura aure sai Allah ya sa har suka kusanci juna sai dai ciki. Ya ce da cikinta sai ya ji labarin Malik, sai ya ce a karatu zai tafi. Shikenan baya nan ta haihu aka sa suna, duk bai nan. Ya ce sai da ya shekara 17 a wurin Malik bai dawo ba. Ya ce ran nan ya je aikin hajji kawai sai ya ga wani yaro matashi ya zo ya rungume shi. Ya ce fashamimtu minhu ra'ihatal waladi, sai na ji kamshin ɗa a taga da shi. Sai na ce kai waye kai? Sai ya ce baba ba gane ni ba, ni ne ka tafi karatu ka bar mamana da ciki na, shine na girma ni ma na zo aikin hajji. Ya ce a nan na fara haɗuwa da ɗan nawa bayan ya balaga. Salamu alaikum, yana magana. Eh, akwai wanda ya tafi neman ilimi a ɗan shekara 20 bai dawo ba sai da ya kai 60 da wani abu, shekara 40 da wani abu bayan. Duka ku bi wancan ijtihadu salafi da muka yi a unguwar Rimi, ai ina jiran Lahadi muka yi muhadara. Za ka ɗan samu uluwul himma kai ma kaɗan, sai ka ɗan farfaɗo. Abokan Bukhari sun je neman ilimi wurin malaminsu, suka ga bai su ga Bukhari ba, bai zo karatu ba. Ba malam Bukhari, suka zo gida neman shi, lafiya baka zo karatu ba? Sai suka ga Bukhari ya ɓoye a gida, ashe kayan jikin shi gaba ɗaya da ya mallaka ya sayar saboda neman ilimi, tsirara yake. Shi yasa bai je makaranta, bai da kayan sawa. Suka je kasuwa suka karo karo, su suka sai mai kayan da ya sa, suka tafi makaranta tare a ranar wallahi. Akwai malamin da ɗaliban suka je karatu wurinsa, ya ce musu ba zan iya fitowa ba saboda na sai da kayan sawa na, tsirara nake yau saboda neman ilimi. Haka suke karatun, shi yana bayan ƙofa su suna ta nan. Haddasana wa na ƙala, ba a ganin malam saboda yau malam bai da kayan sawa. Imam Malik akan neman ilimi yana so ya karatu, ba kuɗi ba kuɗi, ya yaye kwanan ɗakinsa gaba ɗaya, ruwa ya dinga zuba a ɗakin, ya je sai da kwanan ya sai littafi. Kai ka riƙe wata faskekiyar waya baka da muzakira. Duk wanda bai da muzakira da shi nake, ko ba haka ba ne? Muzakiran ɗari nawa ne ma ake sayarwa, ko bakwai ne ko 700, littafi guda biyar bai maka ba 700. A duk tsoron Allah ne. Kun gani? To wallahi dai abin labaran sai wanda ka ji kawai. Wallahi abin kawai sai wanda ka ji. Mun kawo kisan ɗaya daga cikin malamai da ya ce ya yi tafiya, ku duba, ina so ku duba, har a nan nake tambayan ɗalibai, ya ce daga Isbaniya shine Spain zuwa Baghdad na Iraki. Na ce ita Spain tana Europe ne ko? Baghdad tana Asiya. Continent to continent, ba country to country ba. Ya fita daga, kaman ka fita daga Afirka baki ɗayanta ka shiga wani continent fa.
Ya baro Europe ya je Asiya, amma ya ce kullu zalika alaƙa da mayya, duka tafiyan nan akan kafafuna. Wurin neman wa? Wani sai ya ce an ce za a yi daura, a ina za a ce? A hayi na iya ce kashi ina ma a kawo ni. Kenan shi daga kawo nan ba zai iya zuwa nan ba. Ka gani? Kakkai magana waɗanda suka yi fitsari na jini saboda tsabagen tafiya a cikin sahara, ce bultu dama, fitsari na jini suke yi saboda kawai tafiya a ƙasa wurin neman wa? Neman ilimi. Kun gani? Wallahi malam, magana nan da yayi gaskiya ce, cewa qaumun mutane ne waɗanda su da'amuhum dirasatu ilmihim, abincinsu ko wallahi tallahi shine karatu. Kawai su kamar dan su karatu Allah ya halice su. Kawai ina kake karatu, ina zaka je karatu, kawai su dai karatu. Yace ya tasabaquna, rige-rige suke yi, ilal ula, zuwa ga samun ɗaukaka, wasu udadi, da jagoranci a cikin addini. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, jalayi kaji lamma sabaru. Allah ya ce sun zama jagorori amma da suka yi haƙuri. Duk wanda ya ce zai nemi ilimi to ya shirya matalauci da rashi, yau akwai gobe babu. Kana kallon abokanka da me sunanta wannan wayan? Na'am, iPhone ko iPhone. Kana kallon su da fuska fuskan iPhone ne da wace ce iPhone 4, iPhone 3. Kai ba ta wannan ba ne tukun yanzu a gabanka. Akwai wani aiki da suka bari wanda sun kasa yin shi, kai kuma so kake ka taskance musu wa ilimi. A wancan can ya canza moto, wancan can ya canza kaza, wancan ya canza shadda mai bugagga mai kyalli. Nan abubuwan duk ba shi ba ne ya kamata. Kai dai ka dan rayu dai, ai ma addini wa hidima, a dai rayu ka a mutu. In dai ka samu me zaka ci, me zaka sha dai, asirin ka a rufe. Wallahi kawai ka ci gaba da aikin addini har mutuwa yafi daɗi. Wallahi ba abin da ya kai shi daɗi. Ka mutu ka sami yardan Allah yafi ka je ka jefa kanka cikin wata kamiya mai yadda zaka yi asaran duniyar da lahira. Khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al khusranul. Mun kawo magana Ibn Taymiyya, ya ce law alima ahlud dunya ma nahnu fihi minan na'imi mil, da a ce 'yan duniya sun san irin ni'imar da muke ciki mu ɗaliban ilimi, ya ce lajadaluna alaihi bisuyufi, da takubba za su dinga kakkashe mu suna yakan mu don su ƙwace ni'imar. Ni'imar ɗalibta, harkar neman ilimi, karatu, darasi, nazari, karantarwa, ni'ima ce mai daɗi. Ya ce da 'yan duniya sun san daɗinta ko da sun kashe mu da takubba don su ƙwace. Sai muka ƙyale musu gwagwarmaya wuri wanda fa yanzu ya tashi tun daga safa dare kuɗi yake nema. Tun daga safa dare fa kuɗi yake nema. Ai waye wahalalle irin wannan? Ba lokacin da ya ware ma neman ilimin addini ko nazari ko karatu ko rubutu, babu. Ai kaga wannan an sha da shi daɗi yawa ya wuce shi. Ku dai fastabiqul khairati. Duk inda za a yi karatu ku je ku karu, duk inda za a yi wata fa'ida ku je ku karu. Wanda yake zuwa majalis bai taɓa zama daidai da wanda baya zuwa a imani da ƙarfin ilimi da komai. Da inda za a zo na minti 10 ana karatu, sai ka ji wata fa'idan da wanda bai zo bai taɓa saninta ba. Ba gaskiya ba ne? To me amfanin zaman ba a karatun? Fastabiqul sabiqu ila magfiratin min wa sari'u ila magfiratin min wa fi zalika falyatanafasil. Shikenan, ni ma na wuce wurin. Mu je baiti na gaba kawai na 11 ko? To daga nan za a fara. Qalu, sun ce min, kaga ɗaliban wa suka ce? Ɗaliban ilimi. Bima Arafa mukallafu rabbahu, da mai baligi mai hankali ya san Allah. Fa ajabtu, sai na ba su amsa, bin nazari sahihi, ta hanyar dubi ingantacce cikin ayoyin Allah. A wata nuska, fa ajabtu bin nazari sahihi murshidi. Kuna jin karatu na? Sai na ce musu ga amsanku, ana gane Allah ne bin nazari as-sahih, ta hanyar dubi ingantaccen dubi cikin ayoyin Allah, al-murshidi, dubin mai shiryarwa. Mun ji karatun nan? Kenan abu uku da su ake sanin Allah. Anan malam ya faɗi ƙwaya nawa ne? Ɗaya, an-nazaru sahih. Na ɗaya da ya fi muhimmanci wanda shi ya kamata ya gaya musu, magana ta gaskiya kenan, shine bil wahayi. Ana sanin Allah ne ta hanyar me? Wahayi. Qul inna ma unzirukum bil wahyi.
Kun gane karatun ko? Da wahayi ake sanin Allah ta hanyar annabawansa da wa? Da manzanninsa. Na biyu, bil fitra, tsarki da Allah ya halice ka akai. Domin tsarki da Allah ya halice mu akai ma yana nuna mana akwai Allah. To sai na gaba, da hankalin da kuma tunani cikin halittun Allah. Kaga wannan yanzu ya zo. An gane ko? Saboda haka sai ya zama mutum yana nazari game da halittun Allah. Allah ya ji hankalinmu zuwa ga wannan: afala yanzuruna ila al-ibili inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kun tuna wannan? Kada ku damu, a karatun da muka yi na Alfiyatu Tauhid na Malam Wallawi, mun ce akwai wanda suka ce awwalu wajibin huwa an-nazar. Wajibi na farko shine nazari. Muka ce wannan fahimtar ba mai kyau ba ne ko? Nan ba yana maganan, ka gani, su ‘yan ilmul kalam abinda suke cewa wajibin da yake kanka na farko ka fara nazari. Mu ko muna cewa wajibi na farko akan ka shahadatu Allah ilaha illallah wa annawa. Yawa, kaga muna da bambanci da masu ilmul wa kenan kalam, wanda suke cewa abu na farko da ya wajaba akan ka shine me? Nazari, tunani. Malam, wani fa zai iya tunani fa ya gano kwado ne Allahnsa. To tunani na da matsala. Yanzu duk mutanen China nan, mutanen India, ba tunanin suka yi ba, ina ya kai su? Shi yasa muka ce in dai ana maganan wajibi na farko shine ka bi wahayi, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan. Mu je gaba kawai. Ya fita ko? Akwai wata magana da Ibnu Qayyim al-Jawziyya yayi a cikin Madarijus Salikin baina manazili wa iyyaka na'budu wa iyyaka wa, yake cewa abin da yake wajibi na farko akan mukallaf baligi mai hankali shine shaida la ilaha illallah Muhammadu wa rasulullah. Yace ba kaman yanda wasu ke cewa ba, wajibi na farko akan kawai kai tunani, kai nazari. Wannan ilmul kalam ne. Ibnu Abil Izz Hanafi a cikin sharhin Aqidatu wa kenan At-Tahawiyya yana cewa kusan duk malamai, ga maganarsa, yake cewa bal a'immatu salafi muttafiquna ala anna awwal wajibin alal mukallaf shahadatu Allah ilaha illa wa anna Muhammadar rasulullah. Duk malamanmu na magabata ittifaki suka yi, abu na farko da yake wajibi akan ka shine ka shaida la ilaha illallah Muhammadu wa. Wannan inji Ibnu Abil Izilwa a cikin sharhin Al-Aqida At-Tahawiyya. Kaga ba magana a ce awwal wajibin alal mukallafi an-nazaru. Yasa maganar malam da ya anan tana da fuska nawa? In yana nufin irin maganar masu ilmul kalam ne, mun rushe ta. In kuma yana maganan a'a, tunani da nazari na ɗaya daga cikin hanyoyin gane Allah, sai mu ce wannan daidai ne. Allah ma ya ce afala yanzuruna ila al-ibili, ko ba gaskiya ba? An gane tafsilin qadiyar? Mu je. Qalu, sun ƙara ce min a babin tambaya, dama mun ce muku tambaya yake yi. Fa hal rabbul khalaiqi wahidun? Shin ubangijin halitta ɗaya ne? Qultu, sai na ce alkamalu li rabbina, cika ya tabbata ga Allah almutafarridi tilo. Qul huwallahu wa kenan ahad, Allahu wa. Kaga alkamalu li rabbina almutafarrid, kaga abinda wannan ke fa'idantarwa, Allah ubangiji shine ubangijin halitta ƙwaya nawa? Ba wani Allah in ba shi ba, kuma shine yake da kamala. Da fatan kowa ya fahimta, shi yake da wane? Kuma at-tafarrud kaga laysa kamislihi wa huwa as-sami'ul basir. To in dai halitta siffa ce ta kamala, to ta tabbata wa yake banta da ita? Allah kenan ko? Mu je gaba. Qalu, sun ce fa hal tasiful ilaha? Kai ma kana jingina ma Allah siffofi? Afwan. Qalu fa hal lillahi indaka mushbihu? Ayat lakin bai dai ko? Qalu fa hal lillahi indaka mushbihu? Kai a wurinka Allah yana da wani mai kama da shi? Kulji na ce almushabbihu, mai kamanta Allah da bayi, fil jahimi, yana cikin wutan jahim, almusad, abin garkamewa a kansa. Inna alaihim Mu'sada. Ita wutan a bar kullewa ce a kansu, za a garkame ta, ga su can a ciki. Wannan ya tabbatar maka shi yanzu bai yadda ka kamanta Allah da wa bayi ba ko? Kenan mai tashbihi a wurin malam dan wuta ne ko dan aljanna? Dan wuta ne, bal ma kafiri ne. Duk wanda zai ce fuskar Allah irin fuskar wani ne, kaga ya shabbaha Allah da halitta, wannan ba musulmi ba ne. Saboda haka yana cikin wutan jahim, kuma wutan a bar garkamewa cewa a kansa, za a kulle ta a kansa har abada. Allah ya tsare mu, Allah ya kyauta. Wannan baitin ya fita. Ahlus sunna wal jama'a kun sani suna imani da siffofin Allah ne ba tare da abubuwa guda biyar ba. Babu tashbihi, shine tabbatar da mai kama da Allah. Babu tamsili, tabbatar da irin mai siffar Allah. Babu takyifi, bayanin kaifiyar siffar Allah. Babu ta'atili alkulli ko aljuz'i, ba kore ma Allah siffan baki ɗaya ko kuma kore sashi. Babu wa kuma babu taharifi, ana ji na al-ma'anawi ko at-tahriful lafzi, babu canzawa Allah lafazinsa ko kuma canzawa Allah ma'anar maganarsa. Duk Ahlus sunna ba sa ɗaya cikin guda biyar kenan, ba sa tashbihi, ba sa tamthili, ba sa takyifi, ba sa ta'tili, ba sa taharifi. Saboda haka duk wanda ya ce siffar Allah kaza ta yi kama da na wani ko irin ta wani ne, kafiri ne. Allah ya tsare mu da kafirci. Ya fita baitin laysa kamithlihi wa kenan. Qalu, sai suka ce, fa hal tasiful ilaha, to kai ma kana jingina ma Allah siffofi, wanda kun san akwai sifatul lahi dhatiyya, akwai sifatul fi'liyya, akwai al-ma'nawiyya. To kai ma kana tabbatar wa Allah sifofi? Tasiful ilaha abin lana, kai mana bayani. Qultu, sai na ce, as-sifatu, siffofi sun tabbata, lidhil jalali sarmadi, ga wanda yake ma'abocin daraja, as-sarmadi, wanda yake tutur har abada baya karewa. Nan fassara biyu zaka yi, ko dai ka ce kalmar sarmad, as-sarmad siffa ce ta Allah, kenan Allah subhanahu wata'ala siffansa Allah baya karewa, as-sarmad kenan. Ko kuma jalal, darajan Allah, as-sarmad tutur, darajan ba ta taba gushewa kenan. Ko ya zama siffar ta Allah ce ko siffar ta waye, ta darajan ne. Amma kowanne ka ɗauka dai, siffar Allah tana karewa, darajar Allah tana karewa, shi Allah yana karewa? A'a, huwal awwalu wal akhiru, laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Farkon Allah bai da farko, ƙarshen sa bai da ƙarshe, komai zai mutu, Allah zai wanzu. Kullu shay'in halikun illa kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Ya fita ko? To saboda haka sai na ce musu lalle ina mai tabbatar wa Allah wa sifofi. Ana jin wannan ko? Yawa. Saboda haka sun ce, shin kana siffanta Allah da siffofi? Na ce eh, as-sifatu, siffofi sun tabbata, lidhil jalali sarmadi, ga Allah ma'abocin daraja, darajan kuma da daddan daraja mai tsohuwan tarihi wanda ba ta taɓawa ƙarewa. An gane ko? Ba a cewa sunan Allah ne alƙadim, an gane? Amma a babin siffantawa suna ganin babu laifi in an siffanta Allah da cewa ƙadimun ne bilabati da, kamar yadda Ɗahawi yayi, kuma Ibn Taymiyyah ya ga kamar babu laifi a ciki. Amma wasu malamai suna ganin in ka ce qadim yana lizumta hudus, a nisanci kalmar shi yafi. An fahimta? To sai mu ci gaba. Qalu, ko ba gane baitin ba ne? An gane shin ci gaba? Kenan siffofin Allah da'imai ne, suna nan tuturko, ba sa taɓawa ƙarewa. Sai dai ku sani a cikin siffofin fa, wannan magana tana nuna kamar yana tabbatar da sifat ne wa zatiyya. To akwai fa fi'iliya. Su fi'iliya Allah yana siffanta da su a lokacin da ya ga dama, kaman alkalam, ya takallamu ne mata sha'a wa bima sha'a wa biman sha'a wa kaifa sha'a. Kenan muta'allika ce bil mashi'a, in ya ga dama zai yi magana, in ya ga dama ba zai yi ba. Yasa da zan muku tambaya, Allah yana sukut, shiru?
Me ya kamata a kore ma Allah? A ce Allah baya shiru ko Allah ba bebe bane? Wanne ya kamata a kore? Bebanta ko? Amma shiru wannan ba za a kore ma Allah ba, saboda in ya ga dama zai yi magana, in ya ga dama ba zai yi ba. To lokacin da bai yi magana, me yake nan? Shiru yayi. Kenan ba a kore ma Allah as-sukut, wanda yayi kuskuren fashi Kalwazani, zamu zo ku ji ta nan gaba. Ya kore wa Allah sukut wanda ba a kore mai. An fahimta ko? Kenan akwai siffofi muta'alliqa bil wa? Bil mashi'a. Yawa, a kula. A ina jin mu tafi. Qalu, sai suka ce, su masu tambaya ne ko? Fahal tilka sifatu qadima? To kun ji karatun. Shin siffofin Allah nan daɗaɗɗu ne? Kazzati, kaman daɗewan zatin sa? Qultu, nace, kazaka, haka yake, lam tatajaddadi, babu sabuwa. Wannan maganan akwai lauje, kun gani? Domin ko maganar Allah suna cewa qadimun nau'i hadithul ahadi. Ita maganar Allah ta daɗe, amma akwai sabuwa cikinta. Lokacin da Allah ya magana da nan Musa, ya ce, "Ya Musa, inni safaituka," sabuwar magana ce ko tsohuwa ce? Sabuwa ce. Amma asali Allah yana magana ko baya magana? Amma ita wannan magana bi haddi zati in ka kalle ta sabuwa ce, dan yanzu aka yi ta, da ba a yi ta ba. Kenan kaman impliedly, a fakaice, yana tabbatar wa Allah siffofi ne wanne kawai? Zatiya, wanda mu kuma a wurin ba zatiya bane kadai gaskiya. Akwai zatiya, akwai wa? Akwai fi'iliya, akwai ma'anawiyya. Kuma saboda haka da yace lam tatajaddadi, ba sa sabuntuwa. Ana ji na ko? Ba fahimce ni ba? To yana shinshina ma a ƙanshin kamar haka ko? Saboda haka in dai da yace ma qadima, qadima yana nufin ba halitta bane, to wannan magana ce mai kyau. Amma da kawai ya ce gairu makaluka, sai ya zama komai ya fita. Amma in yana nufi da kalmar qadima yana tabbatar da sifat ne zatiyya kadai, bai tabbatar da sifat wa fi'iliya ba, to wannan sai ya zama akwai wa a ciki, akwai kuskure. Sai mu tabbatar da sifat zatiyya da sifat wa fi'iliya baki da idan ba aqida bace ta ahlus sunna wal jama'a tabbatar da sifatun wa kadai zatiya ba tare da sifatun fi'iliya ba. Ya fita ko? Yasa a zatiyya ma yakan samu zatiyawa, zatiya fi'iliya ko zatiyawa kuma fi'iliya ce. Sai ya zama kuma hadisa ce ta wani fuska, kuma kadima ta wani fuska. Kaman kalam, kaman halitta. Yanzu duka wannan kadima ce, amma kuma hadisa ta yi ta wani fuska. Yanzu yau idan Allah ya halicci wani abu yau, shi kaga sabuwar waye? Sabuwar halitta ne, amma shi halittar sifa cewa kadima, amma wanda aka halitta yau fa sabo ne. Kaga qadimatun min wajhin jadida, hadisa min wajhin. Ban san ko an dan gane wannan karatun ba. Allah dai ya sa a dace. Saboda haka dai, me yasa muke ta wannan bayanin? Akwai mazhaba 'yan kullabiya. Kullabiya su suna tabbatar wa Allah sifat ne fi'iliya. Ana ji? Sifatuwa fi'iliya. Sai dai fi'iliyan ma kadima kawai, wanda ba su da alaka da wa? Da mashi'a. Su kuma asha'ira da 'yan salimiya, asha'ira da wa? Su suna kore al-af'al al-ikhtiyariyya, kaga sifatul fi'liyya kenan su ma, kaman sakowan Allah daga sama, zuwan Allah, daidaituwan Allah a sama, za ga duk asha'ira suna korewa. To mu ba ma tare da asha'ira da salimiyya, ba kuma tare da 'yan kullabiyya, mu ahlus sunna ne. Mun tabbatar akwai sifatul lahi azzatiyya, mun tabbatar akwai fi'iliyya, akwai ma'anawiyya, akwai qadima, akwai wanda suke qadimatun ne amma hadisatul wa ahad. Mu je gaba. Qalu, sai suka ƙara cewa, fa anta tarahu jisman, to kai kana ganin Allah a ganin ka gangan jiki ne? Kullana, ka gaya mana amsanka. Qultu, ni kuma sai na ce, Almujassimu, mai mai da Allah gangan jiki irin na halitta, inda na a wurin mu kalmulhidi, daidai yake da kafiri. Kun ji karatun nan? To wannan fa wata matsala ce fa wanda bai ma dace ana magana akan ta ba, saboda salaf ba su yi magana kan wani maganar Allah gangan jiki ba ne ko bawa gangan jiki ba. Kun gane maganan? Su salaf ma ba su ma tsaya suna magana kan wannan ba, wai Allah gangan jiki ne ko Allah bawa ba gangan jiki ba ne. Siffanta Allah cewa jismun ne ko bawa bai daga cikin mabahas na salaf. Saboda haka ba su kore ba, ba su tabbatar ba. To Ahlus sunna ba sa cewa Allah jismun ne ko kuma ba laysa biwa, da ba sa faɗin haka. Ka san dalili? Saboda babu wani abin da ya zo aka ce wai ana tabbatar wa Allah siffan jismu ko ana kore masa. Kun gane kalmar jismu, gangan jiki? Ba wani hadisin da ya zo ya tabbatar ma Allah ko ya kore wa Allah. To da haka wannan mabahasi ne wanda yake Ahlus sunna ba wurin binciken su ba ne. Kalmar jism kuma mujmala ce. In nace mujmala, tana ɗaukar ma'ana masu yawa. Akwai ma'anan da yake mai kyau ne, babu laifi in an jingina wa Allah, akwai mummuna. Kun gane wannan ko? Kaga Allah ya faɗa game da Daluta, ya ce wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Saboda haka tunda kalma ce mujmala, Ahlus sunna suna nisantan irin alfaz wanda suke wane? Sai su nisance su. Wanda ya zo ya ce Allah na da gangan jiki, sai mun ce me kake nufi? Wanda ya zo ya ce Allah bai da gangan jiki, sai mun ce wa me kake nufi? Sai mu ji abin da ka faɗa, in ya dace da gaskiya mu gaskata ka, in bai dace ba mu ƙaryata ka. Kenan mu yanzu ba ma sakin kalma mu ce Allah na da gangan wa jiki ko bai da wa gangan jiki. Ya danganta ne da me kake nufi. In ka tabbatar da ma'ana mai kyau, mu tabbatar. In ka tabbatar da ma'ana marawa mara kyau, mu kore. Jama'a, mun ji? To a wurin Mu'tazilawa duka siffofin Allah su suna gani suna lizumta jismiya ne, shi yasa suke kore su, saboda ba su tabbatar wa Allah da ganganwa jiki baki ɗaya, saboda suna ganin aka tabbatar mai da siffa kamar an tabbatar mai da gangan jiki. Wannan aqida ce ta Mu'tazila. Asha'ira kuma tafsili suke yi su, sai su ce mun ga siffofin Allah kala biyu ne. Akwai wanda in muka tabbatar da su to kamar Allah na da jism, akwai wanda kuma in mun tabbatar da su to ba sa lizumta Allah ya samu jism. To sai su zaɓi wasu su tabbatar, su korawa wasu. Ahlus sunna kuma suka ce mabahasi ma na binciken Allah jism ne ko ba wa jism ba bai daga cikin inda magabata sahabbai suka tsaya suna tattaunawa akai. An fahimci wannan ko? Shi yasa za a ga isu isu suna jifan junansu da mujassima. Mu'tazilawa yanzu da Jahmiya suna jifan Asha'ira da ƴan Kullabiyya da ƴan Maturidiyya da ƴan Salimiyya duka da cewa mujassima ne. Su kuma ƴan Maturidiyya, Kullabiyya, Asha'ira duka suna jifan Jahmiya da wa Mu'tazilawa ce ma mujassima ne. Kaga duka suna jifan junansu da mummunan kalma. Ahli sunna suna gefe suna ku kuka jama kanku ma da kuka je kuna bincike kan abin da ba a ce ku yi wa bincike a kansa ba. Kun gane? Yawwa, nafiyan wala ithbatan, ba a ce ka tabbatar ba a ce ka wa ka kore ba, ba ruwanka. Jama'a, dan mu gane wannan kadiyar, ciki, tambaya, Allah yana da ciki? Allah bai da ciki? Malam Ishaqa, bai da ciki? Hujja. Na'am? To nassi ne? Kuna bi? A nan tabbatarwa Allah ciki ko kore mai yana buƙatan wa? Da me ake tabbatarwa Allah sifat? Da nassoshi. Kana bi? Ana iya samun tafsirin wani magabaci ya ce Allahu samad ai la batna lahu, bai da wa, bai da ciki. To wannan yana buƙatar madogara daga aya ko hadisi.
Cewa akwai cikin ko babuwa. Shi yasa za ka ga su ba sa tanawulin sa bi ithbatin ko nafi kai tsaye. Ka gane Hausa na? Ko a tabbatar ko awa ko a kore. To tambaya, baki fa? Baki. Allah na da baki? Wa kallama Allah Musa? Allah ya magana da Musa. Ai magana aka ce. To tunda magana aka ce, za ka yi cewa ana magana da baki ne, sai a ce an san haka, amma dai an gane? Sai a ce kana buƙatar nassi da zai tabbatar maka da Allah yana da baki ko bai da baki. Saboda haka yanzu kar ka ce akwai ko mai babu. Daidai yake da magana da muke akan jismu, kar kai tanawulin kalman bin nafi kowa ko isbat. Wallahu wa a'lam. Muje. Qalu fa anta tarahu jisman? Qul lana. Qultu al mujassimu indana kal. Qalu fa hal huwa fil amakin kulliha? To Allah yana ko ina? Kaji wata aqida? Aqidan Allah yana wa? Fa ajabtu, sai nace a'a, bal fil ulu, yana sama. Madhhabu Ahmadi, wannan shine mazhaban al-Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa sun mastawa amintum man fi sama wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi da sauransu. To shikenan an huta ko? Aqidan cewa Allah yana ko ina ba aqidan ahlus sunna wal jama'a ba ne, su ne suke cewa Allah yana ko ina da ko ina, har cikin bayi, har cikin abin nan. Amma mu aqidan mu Allah yana sama, amma ilimin Allah fa, ilimin Allah yana ko ina. An gane wannan ko? A wata nuska qalu, sai suka ce fa hal huwa fil amakin kulliha, Allah yana ko ina da ko ina? Qultu al amakin la tuhidu bi sayyidi, sai na ce wurare ba sa kewaye jagora na, yana nufin Allah subhanahu wata'ala. An gane wannan ko? Wurare ba sa kewaye Allah na. Wannan magana ita ma mujmala ce, kaga wanda aka kawo a wancan nuskan tafi kyau. Bal fil uluwi madhhabu Ahmad bi huwa. Saboda in ka ce wurare ba sa kewaye shi, wani ma na iya cewa to kenan ba baya sama din, har saman ma an kore. Shine maganan da aka yi ma Dahawi da ya ce la tahawihi jihatu sit, jihatu sit, bangarori guda shida ba sa kewaye Allah. Me yake nufi da jihatu sit? Sama, ƙasa, ehen, gabas, yamma, kudu. To ina yake nan? To an ce la tahwihu jihat asit, gaba ɗaya shida ma bashi. To shine wasu malamai suke ganin a'a, wannan fa kaman cikin shi akwai kora fauqiya, dan yana sama amma ya daidaita akan wa al'arsh. An gane wannan ko? Qalu, sai suka ce atazumu anna an alal arshi stawa? Shin ko ba wurin ba ne kana riya cewa Allah ya daidaita akan al'arshi? Qultu, nace as-sawabu kadhaka, daidai shine haka. Akhbara sayyidi, haka Allah ya ba da wa. Kun gane? Ar-Rahman alal arshi stawa. Al-istiwa'u, idan malam yana nufi a nan cewa ya tabbatar da istiwa ne amma bai san ma'anan istiwa ba, kuskure ne. Amma in ya tabbatar da istiwa kuma ya san ma'anan istiwa amma kaifiyan ne bai sani ba, to wannan shine wa daidai. Jama'a mun gane wannan ko? Wannan shine wane daidai, saboda Allah ya tabbata ya daidaita akan al'arshi. Yasa al-Imam Malik ma ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul, ko ba haka ba?
Wal imanu bihi was su'alu anhu asalin na al-Imam Malik. Al-Imam wane? Malik, wanda Allah laka ya kawo cikin sharh usul i'tiqadi ahli sunna walwa da su Abu Nu'aym da sauransu. Allah ya sa albarka. Mu je tambaya na gaba. Yace qalu, sun ƙara ce min, fama ma'ana istiwa'u, fama me ma'ana istiwa'u, me ma'anan ya daidaita? Abillana, kai mana wa bayani. Fa ajabtuhum, sai na ba su amsa, hadha su'alul mu'tadi, wannan tambayan dan ta'adda ne, wannan tambayan dan ta'adda ne. Idan kana tambaya na game da, to kun ga nan fa ma'ana aka ce, ma'ana, ba cewa aka yi kaifa ba fa, ba fa cewa aka yi kaifa ba. So tambayan nan ba tambayan dan ta'adda ba ne, kuskure ne, saboda ba ana tambaya game da kaifa ba ne, ma'ana aka ce. Daga wannan baitin ya nuna maka kamar malam mufawwidi ne, yana tafwidul ma'ana. Ahlus sunna kuma ba tafwidul ma'ana suke yi, malamai suke yi tafwidul kaifiyya suke yi. Kun gane Hausa na? Tafwidin me suke yi? Kaifiyya. Kenan mu abinda muke cewa Allahu a'lamu shine kaifiyan bawa, ba ma'ana ba. Saboda haka in an ce maka me ma'anan daidaituwa, sai kai sharhin ma'anan istiwa'i. Istiwa kowa ya san ma'anan istawa, yawa ya daidaita, kai ma'anan istiwa'i, daidaito, sai ka tsaya nan. In aka ce kaifiya, a nan ne sai ka ce wannan tambayar dan ta'adda ne. Amma sanin ma'anan kalmar wannan sananne ne, domin duka siffofin Allah suna da ma'ana. Hannu, ai kowa ya san waye hannu. Yawwa, kar ka ce me ma'anan hannu ka ce wannan tambayar dan ta'adda ne. A wannan ba ita bace tambayar dan ta'adda. Dan ta'adda shine wanda ya ce yaya hannun Allah yake, dan ta'adda kenan. Amma me ma'anan hannu da ka jingina ma Allah, sai ka ce ina wannan abin da ake riko da shi a kama wani abu da shi, ka san shi? Yace eh, shine hannu. To ma'anan kenan. To yaya na Allah yake? Sai ka ce yawa, to wannan shine ban sani ba, amma ma'anan hannu na san ma'anan hannu. Kenan ba ma tafwidul ma'ana, me muke yi? Tafwidul kayfiyya. To anan kaga tambayan shi aka yi game da kaifiya ko ma'ana, ku gaya. To ka gani, sai dai in ya ba ma'ana din ma'anan waye? Kaifiya ne, wanda kuma ma'ana daban gaskiya, kaifiya daban. In ci gaba ne? Qalu, sai suka ce to a dawo annuzulu, maganan saukowa fa. Allah yana saukowa daga sama ta bakwai can sama al'arshin sa zuwa sama ta nawa? Fa qultu, ce naqiluhu lana, wanda ya mana ruwayan Allah yana saukowa, qaumun, mutane ne, tamassukuhum bi shar'i Muhammadi, sun yi riko da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jin wannan babu wani kura kai. Kenan suwa suka yi mana ruwayan Allah yana sakowa? Ba sahabbai bane. Hadisan sakowa ai mutawatirai ne, mutawatirai ne. Allah yana sakowa zuwa sama ta ɗaya, ina mai neman buƙata a biya masa. So wannan sakowan wace irin sifa ce? Sifa ce zatiyya kuma me? Fi'iliya. To kadima ce ko hadisatul ahadi? Dan a gane karatun. Yanzu kamar yau ɗin nan da daddare Allah zai sako, kaga wannan sakowan sabo ne, amma asalin sifar fa qadimatun nau'i ce, hadisatul wa ana iya samun ɗaiɗaikunta ya zama sabo. Min ha qadima wa min ha hadisatul wa. Masha Allah. Kenan yanzu kowa yadda Allah yana saukowa, to ina jin ba damuwa, sai mu tafi. Ko wani sai ya ce maka wai sako wanda kace Allah yana yi a sama ta ɗaya kowane dare, wai daren wani ƙasa? Daren wani ƙasa? Daren America ko daren Najeriya? Yanzu kaga ya koma tambaya kan kaifiya ko? Mu kuma mu fawida ne awa. Allah ya ce yana sakowa, ya yake sakowa a kowane dare? Ba ruwanmu. Yawa, wannan su'adul mu'tadi ne. Tambayan wa kenan? Dan ta'adda. Qalu, sai suka ce fa kaifa nuzulu? To kajita ya yake saukowa? Fa ajabtuhum, sai na ba su amsa, lam yunqal at-takayyifu li fi musnadi, ni ba a ruwaito min at-takayif yaya yake saukowan ba, Fi musnadi, a hadisi ingantacce da isnadi. Da haka na tsaya inda aka tsaida ni, wa yaqifu inda amrihi wa me wa nahaihi, ya ce wa yatubu ila Allah subhanahu. Saboda haka tunda dai ba a yi mana ruwayan shi a hadisi ba ingantacce ba, mun tsaya inda aka tsayar da mu, bai yi ba ne? Shikenan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba abin da bayi suka kewaye da sani game da Allah sai iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so sani. Annabi na ko? Ɗan uwa, a nan ne sai mu riƙe wata ƙa'ida kawai. Abin da yake faruwa, duk wata siffa ta naƙasu me ake ma Allah? Korewa. Duk siffa ta kamala me ake yi? Siffar da take tana ɗaukan kamala, amma kuma ba mu ga Allah ya tabbatar wa kansa ba, amma tana ɗaukan kamala. To ba za mu korewa Allah ba. Ana bi na ko? Ba za mu korewa. Dan an ce duk wani siffa ta kamala a tabbatar mai, ko ba haka ba? To kaga ba za mu kore mai Allah ba bayan sifa ce ta wa? Ta kamala. Sai dai ba ma zuwa muna siffanta Allah da abubuwa, mu ta siffanta shi, mu ta siffanta shi, saboda shi Allah laysa kamislihi shay wa huwa samiul wa basir. An gane wannan ko? Kenan Allah dai ya taso bi sifatil wa kamal. Araftum? Allah ya sa albarka. Muja. Qalu ko fayunzaru bil uyuni, ana ganin Allah da idanu? Kun ji wata tambaya. Abin lana shi ma kai mana bayani. Fa ajabtu, sai na ba da amsa, ru'yatuhu, ganin Allah, liman huwa muhtadi, ga wanda yake shiryayye ne. Wannan tambayar amsan ma mujmala ne, akwai lauje cikin. Ya ce ganin Allah ga wanda yake shiryayye ne. Wannan kowa ya da cewa 'yan aljanna za su gawa. Hadisan ganin Allah mutawatirai ne. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri la tudammuna fi ru'yatihi. Amma shin 'yan aljanna ne kaɗai za su ga Allah? Kun gane, 'yan wuta ma da kafirai da waye duk za su ga Allah, amma wane gani ne aka keɓance wa 'yan aljanna? Na rahama. Amma ana ganin Allah a farfajiyar kiyama har da munafukai da kafirai, amma wannan ganin baya hukuntawa. So gani na cikin aljanna wannan shine ake magana, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ko ya kuka ce kalla innahum an rabbihim yawma izin, da dai irin su faɗin Allah, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Saboda haka lalle ganin Allah ya tabbata. An fahimci wannan ko? Ganin Allah ya tabbata. Saboda haka kai ma yanzu ka tabbatar cewa za a gawa Allah, ‘yan aljanna za su gan shi, bal ma ganin Allah ya fi shiga gidan wa aljannar ma daɗi, domin yana hukunta samun yardan Allah ne gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala. Lillazina ahsanul husna eh mana wa ziyada. Me ziyada din? Ai kaga shine ganin Allah ranar tashin wa? Ranar tashin alkiyama za a ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mu tabbatar da wannan. An gane wannan? Da aka ce za a ga Allah kamar yadda ake ganin wata, ba ana nufin Allah zai zama wata ba. Amma da zan mana tambaya nan, akwai wani wataƙila zai fa'ida. Da aka ce za ku ga Allah kamar yadda kuke ganin wata, kamanta ganin Allah da ganin wata fa ya ƙunshi wa'insu ilimi guda uku. Ilimi na farko shine yanda kuke ganin watan za ku ga Allah kenan baro-baro. Ilimi na biyu shine babu ihada, babu ihada. Kun gane babu ihada ai, babu idraki, ru'uya ne, ru'uya ne kawai. La tudrikuhul. Yanzu daga nan Muna ma wata ganin kwakwaf ne ko hange? Yawa, to shi ake magana. Domin ai yanzu abin da yake can samanta bayanta baka ma san shi ba. Kana kallanta ta fuskan da ya bayyana ne, amma baka san me ke can bayanta ba. To fa'ida ta biyu kenan, za a ga Allah babu ihada. Yanda baka ma wata ihada, to ba za ka yi ma Allah wa ihada ba. Shine ma'anan kawo cewa innakum satarawna wa rabbakum kama tarawna wa qamara kuma lailatal, sai ya ce la tudamuna fi ru'yatihi. To cewa da aka yi la tudriku al absar, ai shine mu'tazilawa suka yi riko da shi akan ba a ganin Allah. Da faɗin Allah kuma lan tarani, ba za ka gani ba. Sai suka ce korewa ne har abada. Ƙarya suke yi. Lan ba ta korewa har abada. Bari ba ku misali. Allah ya ce walan yatamannahu abadan. Kun san wannan ayan a ma'ar ta zo na me? Na mutuwa? Kenan walan yatamannahu abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har wa? Kaga nan lan in ka ce tana kora abu har wa? Har abada. To kuma ya za ka yi da faɗin Allah wa nado ya malikul ya qadi alaina? Suka ce ya kai maliku ka ce Allah ya kashe mu, ba su yi burin mutuwa ba? To kuma gashi a lahira. Kenan lan ba ta kora abu har wa? Har abada. Kuma da a ce lan tana, da a ce da Allah ya ce lan tarani, ba za ka gani ba, yana nufin Annabi Musa ba zai taɓa ganin sa ba har abada ba. Haka larabcin ma bai yi ba. Da ba zai ce lanwa tarani ba, haka zai ce mai ba. Ko ba gaskiya malam? Yawwa, ba zai ce lan tarani ba, walakin anzur ila jabal fa idza istaqarra makanahu fa sawfa tarani ba, ba wannan zai mai ba. Sai ya cire kalmar lan, sai ya ce la tarani, kawai ba za ka gani ba. Amma lan tarani yana nuna ba zai gan shi ba ne a wannan halin, a wannan lokacin a duniya. Kuma dama la tarawna Allah hatta ta mutu. So kore ganin Allah aqida ce ta yanwa mu'tazilawa da su da yan jami'a. Allah ya tsire mu daga aqidinsu, Allah ya kyauta. Ba damuwa. Saboda haka dai kamar yadda na gaya mana, malam ya tabbatar da ganin Allah nan ko ya kore? Ya tabbatar ko? Qalu fa hal lillahi ilmun? Allah na da ilimi? Qultu, sai nace ma min alimin, ba wani mai ilimi, illa bi ilmin murtadi, face ya siffanta da ilimi. Kenan kaga nan kuma ya sa maƙida na yan jami'a ko malam? Yan jami'a suna alimin bila ilmin. Shi kuma ya ce a ba wani mai ilimi face ya siffanta da ilimin. Kenan an kira Allah alimun ne bi ilmin, ba alimun bilawa. Wannan raddi ne ga yanwa yan jahamiya. Ba ma tarawa, ba ma tare da su ko? Alimun ne bi ilmin ko alimun bila ilmin? Alimun ne bi ilmin. Sami'un bi sam'in, ba bilawa. Yawwa, kenan mazhabar mu'tazilawa a nan da jami'a an kore ta. Kuma ai akwai dalala da ake cewa dalala ta almudabaka da tadammun da dalala ta iltizam. In dai kace Allah alim ne, to dole ya zama mewa. Ya aka ya zama alim in bai da ilimi? Duka dalala guda uku duka suna nuni akan Allah mai ilimi ne: dalala ta mudabaka din da tadammun dawa da iltizami. Saboda haka Allah mai ilimi ne, alimun ne biwa bi ilmin. To sai mu tashi kalu idan mun dan dawo hutun rabin lokaci, ko ya kuka ce? Insha Allah subhanahu wataala, wanda muka yi da Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu dawo zama na biyu, sai mu karkare manzuma insha Allah. Alhamdulillah.